أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا ونبينا مولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، gashi Allah ya kawo mu waɗannan kwanaki masu tarin albarka na Zulhijja, wanda ya zo a cikin wato addini cewa suna daga cikin kwanuka masu daraja, wanda har Allah ya rantsuwa da su, wal fajr wa layalin ashirin, su ne waɗannan darare na 10 na Zulhijja, wanda bayan su kuma aka nuna abin da za a yi bayan Arfa ran 9 ga wata, ran 10 za a yi layya. To, za mu yi magana ne yanzu akan ita layya gwargwado a taƙaice, muhimmancinta da kuma wato yadda take a cikin addinin Musulunci. Ita dai layya ana yin ta da dabbobi guda uku, wato raƙumi da kuma saniya da kuma ainihin tinkiya da akuya, wanda ake ce musu ba'an. Ko tinkiya ko akuya ana mahallin kamar abu ɗaya ne. To, duka dai malamai biyu a bambance-bambancensu sun tsaya akan wannan cewa shine abin da shari'a ta nuna a yi. Akwai kuma hadisai da suka zo da ruwayoyi akan ita layyar kanta, kamar yadda aka karɓo na hadisi daga Imam Jafar Sadiq alaihi salam, wanda ya karɓa daga mahaifinsa Imam Bakir alaihi salam, daga har dai zuwa kan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Wato a cikin hadisin yana cewa an sa layya ne wato don ƙosar da miskinai, wato mawadata su layya su ƙosar da miskinai da nama, ba wai ƙosar da su da abinci da nama, saboda shi nama ba kowa ne yake da ikon cinsa a kowane lokaci ba. To sai Allah zaɓi wannan rana ta bayan Arfa ya sanya ta da za a yi wannan layya domin a faranta zuciyar ainihin miskinai da wannan nama. Ba wai an ce kai layya ba ne ka tara a gidanka ka soya ka cinye, a dan ka ciyar. Shi sa shari'a ma ta yi bayani cewa ana so aƙalla a kasa shi uku: kaso naka, kaso kai kyauta da shi ga wasu mutane, kaso ɗaya kuma kai sadaka da shi ga fakirai mabukata. To kuma an samu asalin layya ne sau shi Manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya aikata ta, sunna ce ta Manzon Allah, sunna kuma mai ƙarfi, wadda kusan wasu malamai suna cewa wajibi ce ga wanda yake da iko, suna cewa a mustahabi ne dai mai ƙarfin gaske. Wato an tambayi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam dangane da ita wannan layya. Manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam aka ce ya yi yanka da raguna guda biyu. Da iyanka na farko sai ce wannan layya ta ce da kuma layyar iyalan gidana, wato wannan tasa ce da ta iyalansa ga baki ɗaya. Sannan kuma ya kuma yanka ɗaya, ya kuma yanka wani, sai ce Allahumma haza anni wa amman lam yudhi min ummati, wannan layya ta ce da layyar wanda bai yi ba daga cikin wato al'ummata. Shine da hikimar yanka rago biyu, ɗaya nasa da iyalansa, ɗaya kuma ya ce ya yanka ta don shi kansa da kuma al'ummarsa. Akwai hadisi kuma da ya zo daga ainihin Imam Jafar alaihi salam, ina cewa idan mutum ya yi layya ana gafarta masa da zarar jinin farko da ana yankawa, jinin farko da yake ɗiga, sai Allah ya ce na gafarta maka. Kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne, a ce Allah ya duba abin da ka yi ya karɓe shi, kuma har ya a sabubiyarsa ya yi maka gafara. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Duk mai iko, ko ba dan aikin da zai ba, don ya samu waccan gafara ta Allah, ai Ya kai matsayin wato yi wannan layyar.